Ku tsaya ku kalli wannan bidiyon. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, sannan kuma ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A kalli wannan bidiyon.
Salatul Fati ba Annabi Muhammadu ake yi wa. Na fahimci an zo da sabon karatu yau. Ba Annabi Muhammadu ake yi wa Salatul Fati ba. Wa ake yi wa? Bari ku ji wanda ake yi wa. Bari mu karanta salatin. Allahumma ya Allah, salli ka yi salati ala Muhammadin, ga Muhammadu. Kar ku manta, ba ce ala nabiyina ba. Ga wa aka ce? Muhammadu ko aka ce ga Muhammadu. Tambaya anan, wani Muhammadu? Sai aka ce alfatihu, wanda ya buɗe lima ugulika, abinda aka rufe. Da labarin tambaye ku, sanda annabi ya zo, Allah ya aiko annabi, kamin Allah ya aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Kamin a aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Bai rufe ba. Da aka aiko annabi ne sai aka ce daga na ai me an rufe. Kenan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya buɗe abin da aka rufe? Bai buɗe abin da aka rufe ba, domin kamin ya zo dama ƙofar wahayi a buɗe take. Amma da annabi ya zo sai aka ce an rufe. Daga baya sai Muhammadu Bakari ya zo, shi ma sai aka yi masa wahayi. Kenan ƙofar wahayin nan da aka rufe, an sake buɗe ta ko ba sake buɗe ta ba? Waye ya buɗe ta? Muhammadu Bakari. Sai aka ce to Allahumma ya Allah, salli ka yi salati ala Muhammadin, a bisa Muhammadu. Muna da Muhammadu guda biyu, akwai Annabi Muhammadu, akwai Muhammadu Bakari. Kamar an tambaya wani Muhammadu a cikinsu, sai aka ce alfatihu, wanda ya buɗe lima ugulika, aka rufe. Annabi Muhammadu ne ya buɗe abin da aka rufe ko Muhammadu Bakari ne ya buɗe abin da aka rufe? Kenan wani Muhammadu aka yi wa salati, Annabi Muhammadu ko Muhammadu Bakari?
Da aka haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne ya jaddada addinin musulunci a nan. Shehu za su kafarta shi. Wani takarda suka rubuta, ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne liman ya ce bai kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi, kama shi zan daure shi. Duk wani masallaci da tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko kabila da kabila, mai martaba na ba da ko a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ko kama shi ko kawo shi sa shi a yari, ya je wa'azi a yari. Saboda kuna na ana zaune lafiya, wannan ya kulla nan, wannan ya kwanta a nan, wannan ya kawo kaza, har an kashe mutum kusan yaƙi aka yi.